Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu soma da juyayin rasuwar Alhaji Habibu Isa, ɗan jarida na RTN da ke cikin ritaya, wanda Allah ya yi wa wa'adi a ranar shekaran jiya. Aka gudanar da jana'izar sa a nan babban birnin Yamai a makwantayar musulmai ta unguwar Yantala. 'Yan uwa da abokan arziki sun halarci rakiyar wato gawar Alhaji Habibu Isa. Bayan dawowar inda aka gudanar da zaman makoki a nan bakin gidansa, abokan aikin mu sun yi hira da wasu daga cikin waɗanda suka yi masa kyaukyawan zato, ga abin da suke cewa.
Mun yi rishi gaskiya, mun yi rishi. Amma lokaci ya yi haka ne, kowa bai wuce lokacin shi. Gaskiya Habibu mutum ne wanda babu ɗarmin kai a game da shi, kuma kowa abokin wasan shi ne gaskiya. Kuma kowa ya faɗi dai ai ga yanda ake ganin shi, ga yanda kowa ya san shi a tele. Vraiment, sai dai muyi fata kawai Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomashi. Kuma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Kuma an gode ma jama'a gaskiya, jama'a sun zo an tayi an yi jana'iza, kowa ya ba da ƙoƙari ba. Allah amshi lada, Allah ba kowa ladan shi ba.
Allah Ubangiji ya yahe wa Habibu Isa, kuma Allah ya sa kwanciya hutawa. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mun je a fadar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya ba da dama zuwa ga ƙungiyoyin mata su gana da shi. Wannan kuma albarkacin ranar 13 ga watan Mayu, ranar gobe kenan Litinin, da aka warewa mata na wannan kasa tamu ta Nijar da zumuwar bayyana gudunmuwa da kuma ƙoƙarin da suke yi, musamman ma na ganin cewa sun kawo ci gaba kan fannin aikin su da suke yi, kama daga na kwadago da kuma aikin hannu. Matan sun je ne domin bayyana wa shugaban kasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani irin shirin da suka shirya ma ranar gobe da ma irin kalubalen da suke fuskanta. Abokan aikin mu sun halarci wannan ganawar a fadar shugaban kasa, kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Maryama Musa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata da ke gwagwarmayar wato neman cikakken 'yanci.
Masha Allah, yau dai kun gane mu présidence, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gayyace mu don mu samu mu canza miyau bisan ra'ayoyin mata. Lalle kun ga sallah ce ta mata wadda aka saba yi 13 Mai. To lalle mun canza miyau, mun faɗa mishi matsalolinmu, ya ce to lalle ya ɗauka ya ji, amma nan da lokaci kaɗan mu mishi haƙuri, komi na zuwa daidai. Na farko dai mun kawo zancen a maido ministère de la femme, tunda ministère ɗin nan muka sani bisan harkokin mata. Ya ce sun ji, sun ɗauka, sun yi note bisan takarda, amma akwai matsaloli da aka sa gaba da ake son a ci gabansu tukuna. Bai kiya ba, amma akwai abin da ya kamata a yi régler kafin a kai nan wurin. Kuma ya ce duk ayyukan da suke nan gayi, su suna son a dama da mata. Bai yiwa mata a maida su gehe guda, tunda mace dole ne ta yi hulɗa da namiji. Haka muka tashi. Ya ce mata sun san ƙoƙarin da muke nan gayi tunda aka yi événement inga. Ya ce yana ganin mata tsaye ne suke. Escadrille ya ga ƙoƙarin da mata suka yi, mata sun fito da dama, an goya baya. Kenan bai yiwa su mai da mata baya. Mun ce ko mun gode da alƙawalin da aka ɗaukan muna. Ya ce alƙawali ko tabbas sai an cika alƙawalin nan. Mu kuma mata muna godiya, mun gode tunda ni an kai 13 Mai nawa da aka yi cikin ƙasa ga, c'est pour la première fois shugaban ƙasa ya ce yana son ya ga mata faran hula. To wannan abu ya muna daɗi ƙwarai ƙwarai. Muna son ko alƙawalin nan da ya ɗauka a cika ta, tunda ciwon ɗiya mace sai ɗiya mace take iya shahe shi. To shine muke son gaba ɗaya CNSP, membre ɗin CNSP su ka nasu hankali ɓangaren abin da mata suka faɗa musu yau. C'est très important. Mun gode ƙwarai ƙwarai tunda an shurare mu, tunda wanda ya consacrer temps ɗin shi Ya surare ka babban abu ne.
A ranar jiya ne aka gudanar da wani zaman taro na ganawa da kuma tattaunawa kan bulo da dabarun magance matsalar da yara iya mata da ba su kai aikin bariki ke gudanarwa a bakin hotel ko kuma a cikin hotel. Zaman da aka gayyato dukkanin shugabannin hotel-hotel da ke nan babban birnin Yamai ƙarƙashin jagorancin shugabar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin yara iya mata ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize, wadda ke fafutukar ganin cewa ta kare martabar yara iya mata, musamman ma da ake gudanar da aiki a sha da su, wato aikin karuwanci. Zaman taron da ya gudana a nan hotel Radisson Blu da ke nan babban birnin Yamai ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, da gatan al'umma cewa da Procureur de la Republique Usman Baido Ibrahim, da wasu daga cikin wakilai na wato shugabannin otal-hotel da ke nan babban birnin Yamai. A jawabin ta gaban mahalarta wannan taron, Madam Zuwaira Hassan Hauseze ta bayyana alfalon da ke da kwai zuwa ga wato kare martabar yara iya mata, musamman ma na kula da tarbiyyar su a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Wani ta bayyana cewa dai wannan aiki a sha da matan ke gudanarwa a cikin hotel-hotel, musamman yara ƙanana, abu ne da ke ci musu tuwo a ƙwarya, wanda ko da yaushe suna ganin cewa sun kare wannan aiki a sha da ake gudanarwa. Yayin da daga nashi waje Alasan Muhammadu Diya, wanda yana ɗaya daga cikin wakilai na wato wayannan hotel-hotel, a jawabinsa ya bayyana cewa wannan abu ne da suka jima suna jiran ganin cewa an sa doka da za ta hana wannan aiki a sha da yara iya mata ke gudanarwa a cikin hotel-hotel, wanda ya bayyana cewa sai yanzu da Allah Ubangiji ya sa Madam Zuwaira Hassan Hausa zai ta samu wannan fasaha na ganin cewa ta tattara su domin kalubalantar wannan matsalar, kuma a shirye suke domin su ba da nasu goyon baya na ganin cewa an daƙile wannan aikin da ake gudanarwa, musamman na yara ƙanana iya mata da ke gudanar da karuwanci a cikin hotel-hotel. Yayin da shi ma daga nashi waje gata al'umma cewa da Procureur de la Republique Usman Baido Ibrahim ya bayyana cewa wannan doka ce da ta hana irin wannan aiki a sha, kuma a shirye suke domin su hukunta dukkanin wanda aka kama da wannan ɗanyen aiki, kama daga su yara ƙananan da ke ba da kansu da kuma shugabannin hotel-hotel da ke ba da damar ganin cewa an gudanar da wannan aiki a sha da aka sa doka da ta haramta wannan aikin. Yayin da shi ma daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, a jawabinsa ya gode ma Allah madaukakin sarki akan wannan ƙoƙari da kuma wannan fasaha da Madam Zuwaira Hassan Hausa zai ta yi na ganin cewa ta tattara dukkanin masu ruwa da tsaki na ganin cewa an daƙile wannan ɗanyen aikin da ake gudanarwa, wanda ya baya da cewa a shirye yake shi ma ya ba da nasa jami'an tsaro na ganin cewa sun sa ido na dakatar da dukkanin irin wannan aikin da ake gudanarwa a cikin hotel-hotel. A ƙarshe kuma mahalarta wannan zaman taron na fatan ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, da fatan kuma Allah Ubangiji ya sa a yi da nuhin. A ranar gobe Litinin 13 ga watan Mayu rana ce da aka ware ma ilahirin mata na wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma kan gwagwarmayar su da suke yi na fafutukar neman wato 'yancin kansu, musamman kan harkokinsu na aikin kwadago da kuma aikin hannu, musamman ma na yaƙi da zaman kashe wando. Akan haka ne mata na jami'an tsaro cewa da na FDS dukkaninsu na dukkanin bangarori a yau ina suka gudanar da wata shara ta gama gari domin tarbar ranar gobe 13 ga watan Mayu. Abokan aikin mu su halarci wannan sharar da suka yi akan tituna daban-daban na nan babban birnin Yamai, kun sun jo mana karin bayani ta bakin Madam Zuwaira Hassan Hausaizi.
Journée de la femme nigérienne. Mun huto don mu gwada ma al'umma gaba ɗaya da mu mata masu son riga, mu ma muna ciwon ga sallah. Ba don muna sa riga ne ba za mu huto mu shakata tare da al'ummar mata. Ku tabbata da activity kin da muka zaba yau yana da muhimmanci sosai. Mun gani ne da kullum in an ce ranar sallan mata, kamar shi ake mata ko wuta suke suna wani sha'ani suna wasa. A'a, rana ne na aiki wanda mace na Nijar duka inda take ta kamata ta huto ta yi aiki, ta gwadi da ranar sallah ne kuma ranar aiki. Shi yasa wanga rana mu muka zaba mu yi mu huta da karhi. Duka kun gani nan duka mata, duka sojawa mata na duka force, duka force suna nan wajen. Akwai gendarmerie, akwai police municipal, akwai guard, akwai douane, akwai forestier, akwai police. Duka mata mun hudda su don mu tabbata sauran mutane da sauran yannunmu da Da kannanmu da uwayenmu mata da mu mata ne masu sa riga, amma muna tare da su ciwon ƙasar.
To su ma daga nasu waje 'yan kasuwa na nan babban birnin Yamai cewa da Grand Marché a ranar jiya ne suka gudanar da wata shara ta gama gari, musamman ma daga Grand Marché in zuwa Rampon Ina da ke nan babban birnin Yamai. Sun gudanar da wannan aikin ne domin sa kai na gudanar da wato tsafta a cikin wannan birnin Yamai da zumuwar kama ma gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Kuma sun gudanar da wannan shara ne ƙarƙashin jagorancin ofishin magajin da'irar birnin Yamai. Abokan aikin musu halarci wannan sharar, ga kuma abin da suka ji ta bakin waɗanda suka gudanar da wannan aikin.
Abun da ya kamata a kashe wajen shara, wajen ɗauka za a sa shi ko wajen gyara wata hanya daban kuwa. Kuɗin shara an yalla an sa ciki, kuɗin kwasa an sa. To kenan wani abu kaga bai sama. Gaskiya shi muke kira ga jama'a. Da Allah abun da aka saba yin na kamar dai sake haka. Da Allah a ce sai ana samu wanda samu ne gaba a tashi tare a tai tare. Kuma an ce Hausa muke cewa mu gudu tare mu tsira tare ko? To haka ne fi sabilillah. Tunda wanda kamar tahiya ce tashi ne mun tashi gaskiya kamar a train de l'histoire en marche. Kan mutum ya yarda bar shi. Tunda an yi tahiya ga ba dawa. Sha Larabe ba ta kenan wanda aka bar baya shi kuka da kanshi wa. An sensibiliser, an ce ai shara, an ce an share a tara, a bar ɓanna. Duk wannan ba shi nan me ya saura a ya kamata a yi shi, in ba a yi shi ba me ya saura? Gaskiya kaga abun ga ya kamata aiki za a ƙarfi za sa shi ba da kyau. Ƙarfi ba da kyau. Tunda akwai gari na da ƙarfi ya wanga duk abin da tura su yoyo. Amma an ce a baku lokaci kaɗan kaɗan a gaya muku ai shara, kuma duk mai wanda san wurin gaba nashi ba ne. Tunda wuri ba nashi ba naku ba ne. Nan meri ne. Wani lokaci an ce da nan gaba na jardin ne ma ko? Ya mutu an kashe shi. Ya koma wurin masu kaji da masu abin ko? To mun so muke mu maido abun na da wurin ga a gyara shi ya zama wurin shakata, wurin jin daɗi. Wanda biyo hanya ga ya tabbata da ya shigo birni, babban birni.
Daga nasu waje ƙungiyar tanta ASO APT da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kama ma gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar wajen cika alkawarin da suka ɗauka na kawo wayewa kan bunƙasa sha'anin ilimi a wannan ƙasa ta ta Nijar. Kungiyar ta gudanar da wani zaman taro na muhawara da kuma yin tuni kan alkawarin da aka ɗauka tun a shekara ta 2000 na ganin cewa an baiwa dukkanin 'yan ƙasa ilimi daidai da shi. Zaman taron ya samu halartar shugabanni, musamman ma waɗanda ke da faɗa a ji a kan sha'anin ilimi a wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin Musa halarci wannan zaman, ga abin da suka shiwo mana.
Babban makasudi shine kun san shekara duka akwai wannan babban taro da aka yi wannan sati da muke keɓewa, sai in ce zuwa wajen ba ƙasar mu kaɗai ba, duk cikin duniya. Wannan babban ƙungiya da aka ce ma Confederation Mondiale de l'Education kenan, babban ƙungiya ce wadda take kulawa da abin da ya ci gaba biske da sai in ce horo a ƙasashen duniya. To wannan ƙungiya tana ba mu kowace shekara bisa mi ya kamata mu tattauna wannan sati abin da ya shafi harkar horo. To wannan shekara mun ɗauke shi bisa da kawar horo a matsayin shi na abu mai ka sauyi bisa kai da rayuwarmu ya adam, bisa kai da bunƙasa ƙasashenmu, da kuma bisa kai da gyara rayuwa sai in ce ɗalibai duka na duniya. To kun sa a Niger mu bana mun ɗauki namu abin da mun ka ɗauka bisa da wannan sati zami shine mun ka tambayi kanmu menene horo zai ka sauyi bisa da wannan tahiya ta ƙasa tamu wanda ake ce ma tahiya ta ba da incin ƙasa ta Niger, wanda muke ce ma souveraineté nationale. To shi amma har yau mun ka gayyato ɗalibai na sai in ce University ta Niamey, mun ka gayyato duka manyan 'yan ƙungiyoyi na farfula da kuma har yau su waɗanda suke da hannu mai shuni, sai mu ce waɗanda muke ce ma partenaire technique et financier, da shi gwamnati da kanshi, saboda mu samu mu tattauna biske da wannan abu da muka sa gaba, abin da muka sa gaba na ba da incin kanmu. Kuma kun san horo yau sai mu ce duk abin da ake bida in na ci gaban ƙasa ne, in na ci gaban 'yan adam ne, ba shi wa in dai ba an ba horo gaskiya ba ƙasa kowace ƙasa ce.
To madala masu kalam da sauraron mu, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe ranar 13 ga watan Mayu za ku tarbe mu a cikin shirinmu na musamman da aka shirya wa mata kawai, kuma gaba ɗaya mata ne za su jagoranci shirye-shiryenmu na gobe.
Ni kuma a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar da shirin, musamman ma wato Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Salamatu Musa Isaka ita ke ta haɗa hotunan, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Ji Bala da Bagi nake fata Allah mai kwami komi ya sake salam da alherin sa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.